Ta wace hanya ne kuma ta yaya za a gudanar da adalci ga kowane mai addini a Najeriya idan har daular Musulunci ta kafu ƙarƙashin da'awar Sheikh Zakzaky? Wannan ita ce tambaya ta gaba da za mu ba ku amsa a kanta. Amsan shi ne, da mutum zai yi laifi, hukuma ta kama sa a lokacin da shari'ar Musulunci ne ke gudana a Najeriya, to za a kai shi gaban alƙali. Ku sani, alƙalin nan mai ilimi ne na addini da kuma na zamani. Alƙalin nan bayan an kai mishi wannan mai laifi, zai tambayi wannan laifin da farko, ɗan wane addini ne? Zai ce maka, ni musulmi ne ko ni Kirista ne, ko ma ba ni da addini kwata-kwata. To shi kenan, idan kai musulmi ne, wace mazhaba kake bi? Kai Maliki ne ko Shafi'i ne ko Hanafi ne ko Hambali ne kai, ko kai Ja'fari ne? Dole idan kai musulmi ne za ka faɗi guda, kai ko ma kai ɗan ƙur'aniyun ne za ka ce ƙwarai kai ɗan ƙur'aniyun ne. Za mu ce maka to, za a ɗauko ƙur'ani da littafin fiƙihun mazhabarka a duba, shin me irin laifinka me ƙur'ani ya ce a kansa, sannan me littafin mazhabar da kake bi ya ce a kan laifin da ka aikata. Sai a ɗauko wannan hukunci a ɗabbaƙa shi a kanka, ma'ana a yanke maka shi. A matsayinka na wanda kai imani da Allah kuma kake bin Alƙur'ani kuma kake da mazhaba a cikin Musulunci, to ya dace ne a yanke maka hukunci daidai da wa'innan dokoki ko wa'innan hukunce-hukuncen na shari'ar da ka yarda da ita. Haka ma da za ta kasance mutum ya zama ɗan Shi'a. To abu na farko shine a ɗauko ƙur'ani, a ɗauko fiƙihun mazhabarsa. Me ƙur'ani ya ce akan laifin da ya aikata, sannan koko me fiƙihu ya ce akan laifin da wannan ɗan Shi'a ya aikata, sai a yanke mishi wannan hukuncin da wannan abin da ya imani da shi. Shin ta hanyar haka ba a samu adalcin addinai ba? Ba a samu adalci a mazahib ba? Haka nan ma Kirista in ya yi laifi za a ɗauko Bible ne a duba shin laifin da ya aikata mai Bible ya ce a kan irinsu, wani hukunci ya ce a yanke musu, sannan a yanke musu shi. Kai idan ma ba shi da addini, to za mu duba cikin hukunce-hukuncen da muke da su musamman na Musulunci mu ɗabbaka akan wanda bai da addini kwata-kwata. Domin ai ba za a bar mutane su zauna kara zube babu doka da oda a rayuwa ba. Dole ne ya zama ƙasa tana da tsari, tana da dokoki da duk abin da ya dace domin nazzama wa al'umma rayuwa ba tare da wani ya cuci wani ko wani ya musguli wani ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.